A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri musamman na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora don tsarkin sunayensa. Kuma muna godiya da ku masu kallonmu da masu ba da shawarwari da masu addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin ladar. Yau cikin ku Allah mun zo muku da maganin ciwon jiki da gajiya. Ciwon jiki da gajiya. Idan kana fama da wannan lura ta ciwon jiki da gajiya, kai ƙoƙari ka samu wannan haɗin. A duk lokacin da ka ji wannan ciwon jiki da gajiya, kai ƙoƙari ka aikata shi. Za ka ga yadda za ka miƙe cikin yarda Allah. Ba komai ba ne sai ganyen magarya. Ganyen magarya idan aka dake shi ya zama gari, ka kulle shi ka ajiye shi a gida. Wani ƙaramin kemis ne kake tare da shi. Wannan shi ganyen magarya za mu dingi kawo muku fa'idojin shi cikin yarda Allah. Ganyen magarya yana ɗaya daga cikin maganin ɗauke gajiya da ciwon jiki. A yayin da ka samu ruwan zafi tafasasshe ka zuba shi a ciki, ka tace shi, ka sa zuma kaɗan, ka sha shi, ka ga ikon Allah. In dai abin da ya shafi gajiya ne da ciwon jiki, ko kai aiki ko kai tafiya ka rasa wannan irin gajiya da take samun ka, aikata wannan dan uwa, za ka ga yadda jikinka zai dawo cikin yarda Allah. Idan kai amfani da shi, za ka yi amfani da shi su safe, za ka yi amfani da shi da yamma. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.